Innahu huwal ghafurur rahim. Yau dai 29 ga watan huɗu, watan Rabi'u Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Maganar mu dai yau ci gaba ne magana akan adawar shaiɗan da kuma katangan shaiɗan ga ɗan adam, daga ɗan amina katangan ɗan adam daga shaiɗan. Ma'ana sananniya ce shaiɗan na gaba da musulmi ko na gaba da ɗan adam. Kuma akwai katanga Allah ya halitta, ya yi mana bayani, ya aiko manzonsa ya yi mana bayani ainihin inda za a bi a katangu daga shaiɗan ɗin nan. Wannan shaiɗan bai yaƙuwa mutum da shi da shaiɗan iya ji masa sai ya bi ta Allah. Allah ne kaɗai maganin shi. To wancan karon mun taho muka ga abu yayi yawa muka tsaya. Godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin talukai. Kuma Allah ya yanke anna shaytana laysa lahu sultan. Shaytan ainihin baya da hujja ala alladhina amanu. Akwai imani, akwai imani. Imanin nan yana nan a zuci, imanin nan na aiki a zuci, mutum ya kawo Allah a zuci, to shaiɗan bai da iko a kansa. Wa ala rabbihim yatawakkalu. Na tabbatar ba abin bautawan gaske sai Allah, shi kada yake ba shi da abokin tarayya a gare shi. Istasana ibadahu al-mukhlisina. Shaiɗan ya togace bayin Allah ke babu min igiwa ishayatin, ko kuma Allah ya keɓe su daga halakarwan shaiɗan. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawa ne na Allah. Kuma banda nan Annabi Muhammadu jakada ne na Allah. Hassana ummatahu, ya katange al'ummarsa bil auradi, da wurdodi, ma'ana du'a'o'i wanda suka zo daga bakinsa. Yau da mutum zai tsaya ya dinga bin Annabi sau da ƙafa, abin da ya faɗi ya faɗi, abin da ya ba da umarni ya aikata, abin da ya hana ya hannu, to da ya samu katanga ta duniya da lahira. Ya keɓe al'ummarsa bil azkar. Kuma tsakani da Allah in muka duba zikirorin nan ba su da wahala, abu ne sananne amma yana mana wahala. In dai ba na bidiya za a yi ba. Inda za a yi na bidiya a taru a dinga amsawa ana faɗi sai ka ga ina da daɗin yi. Amma duk abun da za ka aikata ka tuna Allah. Alheri kake nema tuna Allah, ambaci Allah. Sharri kake tsoro ambaci Allah. To za ka samu katangan duniya da lahira. Kama ya za mu yi da gafala? Duk ita ce matsala. Abun da duk za a faɗi za ka ji ka san shi. Amma tsallaka wajen aiki to sai ka ga illa man rahimahullah. Yau zikiri wannan na shiga masallaci sai ka ga wata ran mutum ya manta. To tunda wanda bai iya tuna da kafar da zai shiga ba, ai kaga ba magana ambaton Allah tare da shi. Daga inda ka tuna kana zuwa kan masallaci ka gan shi dam a gabanka. Yanzu ya rage da wacce kafa za ka shiga. To daga nan za ka ta me za ka ce? An yi sallah an gama, ko an yi karatu an tashi ga ka ƙofa. Wanda zikiri za ka yi za ka fita. Sannan da wacce ƙafa za ka fita. Wannan abubuwa suna da mahimmanci, a nan ake kuskure tsaro, a nan ne mutum ke shiga cikin matsalolin da ainihin to sai gyaran Allah. Za ka je gida yanzu shi kenan, wanne zikiri za ka yi na shiga gida, da wacce ƙafa za ka shiga, haka in za ka fita. Ka shiga ɗaki ka gaji za ka kwanta bacci, saboda ka nan da wanne kwiɓi za ka kwanta, Da wanda zikiri za ka kwanta, suna da yawa zikirorin, sai dai ka yi abin da ya sauƙaƙa. Ka tashi da bacci, daga da me za ka tashi? Shi wannan aduwi naka ko aduwi namu bai fa bar mu ba, duk inda muka fita yana bin mu. Baya bacci, baya kaza, yana nan tutur, shi dai burinsa ya zamar da mu daga kan hanya ko kaka, ko ya sa ka ƙara, ko ya sakwarkwata ka ka rage. Saboda kanan wurin azkarun nan ba su da adadi ma, sai dai ka riƙe gaba ɗaya kawai. Kowanne wuri in ka zo kaza zan gyara, kowanne wuri an zo ga abun da ake yi. Saboda kanan magana sakacin nan kuma sai dai mu tsaya mu roƙi Allah gafara. Kamar da ce muku duk abin da za a karanta na, duk abin da aka karanta na ka san su. To amma an zo wajen aiki daga a kaza ban yi ba, in za ka yi kanka adalci a kaza ne na yi. Saboda haka nan azkar ya kare al'ummansa, ya zo musu da azkaru, sai dai in su suka ƙi. Fala sabila lishaitani, ba hanyar fa da za ka bi ta kan shaitan illa ala me yake da son fala sabila lishaitani ala man ittaba'a hudahu, ba hanya ga shaitan akan duk wanda ya bi shiriyan annabi, sai dai ya zama nesa nesa da kai. Yaushe za ka shagala daga nan? Za ka ga wani zikirin in ka yi an baka awa kaza, shi ya sani, sai jira ka awa kaza ɗin. Awa kaza ɗin nan na cika faɗo maka zai. Shi kawai yanzu sai ran da aka binne ka, daga ran nan zai nemi wani. Tunda kamar da ke cewa shaiɗanun su suna nan da yawa, ba sa mutuwa. To daga nan suna nan, sai dai ranar da aka mai gidansu a wa'adi, ran nan za su mutu gaba ɗaya. Alasa don shaiɗan ba aljani ne ba, aljan daban, shaiɗan daban, mutum daban, aljani daban. Saboda haka nan illa man ittaba'a hudahu wa amila bi sunnatihi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya daɗa tsira da aminci wa manzonsa da sauran annabawa da manzannin Allah. Allah, muna roƙonka ka daɗa yardarka wa sahabban annabi Muhammadu gaba ɗaya, da waɗanda suka biyo bayan sahabban nan, da waɗanda suka taso bayan su da gyaggyarawa da kyautata wannan addini da tsare shi zuwa alƙiyama. Bayan haka jama'a, ya ayyuhal ladina amanu, ma'abota imani, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Ku ji tsoron Allah, ku dinga faɗin gaskiya. Ƙarya ya hadi ila al-fujur. Idan da za ku dinga gaskiya tuttur a harkokinku gaba ɗaya, yuslihi lakum a'malakum. Allah zai dinga saita ayyukanku. Kana zuwa abun da bai da kyau sai kaga Allah ya sa zuciyarka ba ta son shi. Kana zuwa abu mai kyau zaka ji zuciyarka tana so ta aikata, a haƙura a aikata shi. Wa yaghfir lakum, kuma a ƙarshe a lahira kenan sai ya gafarta muku laifukan ku gaba ɗaya. Wa man yuti Allah wa rasulahu, duk wanda ya da'a ga Allah, ya da'a ga manzon Allah, kai wannan mutum qad faza fawzan azima. Yan uwa na musulunci, wa hariyun cancantacce ne, ya zama lazimi biman Arafa adawata shaitan, wanda duk isan adawar shaitan ya jingina ta, wa makayi da da makirce makircensa, wa madakhilahu, da yadda yake shiga cikin jikin mutum ya ɓata, ya sa masa abu da zai sa masa, wa wasa'ilahu, da hanyoyin da yake bi wajen halakar da mutum da ɓatar da shi. Mutum da ka san wa'annan, ya kamata sanin ka yi maka amfani. An yi alama subula, ya san hanyoyi, wal wasa'ili wal hasuni, da katangu, allati tahbihi bi idnillahi min kaidi shaitan. Tunda ka san shi, ka san sharrinsa, to dole ka nemi hanyoyin katanga daga gare shi. Ai in ka ga girman ta'adi ne kake wa abu shinge, in ka raina ta'adin da ake maka ba ka sa shinge.
Amma ka san shaiɗan ɗin nan yana da haɗari, to kula budda ne kai shinge wa kanka. Wannan shinge ba wani abu ne ba, azkaru, inda za ka samu shinge daga shaiɗan yayi nesa da kai. Yana daga cikin bayan waɗancan guda huɗu da suka gabata hanyoyi na biyar ɗinsu, hanyoyin koran shaiɗan su ne neman tsari, neman Allah tsari. Al-isti'anatu billah wal isti'azatu bihi minhu, da neman tsarin Allah daga shaiɗan ɗin nan. Ina ga akwai wani asari magana da annabi ya faɗa, ya ce yake cewa misalin shaiɗan misalin karen ƙauye. Ka san karen ƙauye bai saba da jama'a ba, akwai faɗa. In ya taso maka ya za ka yi? Yace zan amfani da sanda. Yace za ku daɗe kuna rikici kafin ka tsallake nan anguwa. To ya zan yi? Ce haɗa shi da mai shi. Magana kalma ɗaya zai faɗin ya daka masa tsawa sai ga ya koma gida. Ya samu wurin ya kwanta yana ta gurnani. To shaiɗan in ya taso maka maganinsa a nemi Allah tsare. A haɗa shi da Allah. Sallah za ka yi fa nan in shaiɗan ya zo kaman ya zo ya tsuguna maka ne. Bari in tashi yanzu ƙarfe 4. Ya ce to bari in ɗan huta tun da dai 5 ɗin ma ana ba da dama. Kana nan, kana nan in ba sa ba sai dai ka je ana shirin yin iƙama ko an kira sallah da biyu. Kaga nan baka nemi hirzinsa ba, kana ganin in tashi ko yaya ne ko nemi tsari ga Allah kai yunƙuri sai kai fatali da shi. Qala ta'ala wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazag wa imma nazag wa imma dai wani rudi ya ruɗe ka daga shaytani. Shine nazagu ya cunna ka fasta'id billah. Yace maka dare da saura. A ce maka a'a an kai sallah isha ka gama ko in kai sallar juma'a nan ka gama na ina fila a gida. In ka tafi gidan da wuya ta nafilu. Daga nan in ma dai kawo sababin da zaka cunna uwa duniya wa in ma dai kaza da za ka dan haƙura kai nafilar ka duk da akwai sabanin mazhabobi a kai, amma dai duk inda aka je nafilar tabbas haka take. A yi a masallaci ne ko sai a gida ana rikicin yake. Amma kaman a yi a masallaci zai ki katanga. Kana fita duk wani rudi kila ba a san sirrin da ke cikin wannan nafilan bayan juma'an nan ba. Ko ina za ka iske ayyuka har aka keɓe su aka ce musu kaza. Nafila mutlaqan halal ne, amma ta juma'a sai da aka yi saɓani. Shin sai a gida ko kuwa yi a masallaci? Kana zuwa gida sai ka tada rikici a haɗe. Baka gama wannan ba, baka gama wannan ba, ko ka gaba na sai ga kiran sallar la'asar. Ana zuwa sallar la'asar akwai ita ma tana nata rawatibu, kaga na juma'a ya kare ya wuce ka. Sai dai ka yi wa'yancan ko ca kake ta bari in yi su gaba ki da kila ka yi su dai ba da tsuwa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. To ai wannan ba gurub gurub din ake nema ba, yadda Allah ake nema. To saboda kan daga nan sai dai ka nemi isti'aza. Za ga mu'uzabi akwai daga wasu sun riƙe nafilan nan suna tattai duk juma'ar duniya sai ya makale yayi nafilan nan. To amma yan kaɗan ne, tsiraru ne. Ana gama sallar juma'a na da mutum ya tankan titi in ba a mai da hankali ba a ɗan tsakanin nan sai ka kwashi awa guda, kuma nafila ta raka'a biyu ba ka yi ba, wanda ana nafila raka'a biyu ta fi duniya da abin da ke cikin duniya. Wa auha Allahu ila abdihi fima auha. Allah ya turo wa bawansa abin da ya turo masa. Wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Kace ya Allah ka tsare ni daga sukan shaitan. Hamazatu ba abin da bare sa ba, yana iya sa maka ciwo, yana iya karkatar da kai, yana iya zungurinka, yana iya zuga ka, yana iya yamutsa ka. Wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Allah na neman katanga kasuro ni. Shaitan an yi ziyarce ka, to lamari ya ba ya ɓaci, duk da dama da ina nan tare da kai.
Qala Ibnu Kathir akan isti'aza na biyar ko isti'ana wal isti'aza katanga. Shine Ibnu Kathir yake cewa wannan katanga wa ma'ana ma'anan isti'aza nan a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan shine a taƙaice. Allah, ina neman katanga, ka yi min katanga daga shaitan. Ai astajiru shine ina neman makotaka bi janibillahi, ina neman tsaro a ɓangaren Allah ainihin daga shaitan mai korarre. Yau ga ko rikici ake a gari bayan kana da gata, kana da wani wa ko kana da wani kani, gari ana jefe-jefe, dandanan yayanka sai zai ce sa matan ka mota mata barki. Kaga an san cewa wannan jefe-jefen gari ba zai kai barki ba, ba su ma fara zuwa wurin bariki. In aka fara kayya kayya a jefi wannan a jefi wannan, suna wurin zuwa wurin bariki za su yi kwana, ba a ce musu komai amma sun san wurin. To kai yaya Allah in ya baka tsaro, in Allah ya baka tsaro ai shikenan ya fi bariki. Kila kana da ɗa, kana da ɗa, dandanan za ka ya zo a kace ga mota, ku shiga mota ka koma can a rufe gidan can a tafi ko a sa mai gadi. Saboda kana haka za a tafi. To in ka nemi, in ka ce a'udhu billahi minash shaitanir, kamar ta ka ce ina neman tsari da ɓangaren Allah, da hurumin Allah daga wannan shaitan. An dan daga murya mai ba aljani ne ba, ina dai daga cikin asalin zuriyarsa shaitan, shi shaitan ne, ba shi ne asalin jannu ba. Kamar yadda annabi Adam ya faru shi ne ɗan adam, haka shaitan yake shi ma a kan shi suka ware. Akwai aljanu minhum salihun wa minhum duna zalik, amma shi shaitan da zuriyarsa ba alheri tare da su dukkan su. To haka wannan ba abu ne da zai tsoratar da mu batun da ba ma ganin su. Kawai kama hanyar annabi. Idan ka kama hanyar ka sha, ko menene su ba za su iya yi ma ba. Ka riƙe alƙur'ani ba su iya yi ma, amma fa suna biye da kai ka sani irin wani mugun bi, ba bacci ba kaza, kawai shi ya sha alwashi. Ai na ce yan kaɗan ne za su je aljanna. Duk inda za ka yi sai ka ɓatar da shi, shi dama kuma ka yake nema. Shi ne almuhimmu aikace-aikacen da aka yi, don ko da ka nemi ka gano su ba ka ganin su, ba a sarrafa ganin su ba, amma suna nan daban suke. Nan ni ina faɗin katangan, katangan tafi girma. Me muke magana akan neman tsari daga shaiɗan ainihin jefaffe ko korarre. Ma'ana kamar kana neman tsari ne da ɓangaren Allah, Allah ya sa ka a matsararsa. Kwatankwacin shi dai fa lillahi al-masalul a'la. Kamar a ce maka ne ana rikici a gari, wani naka ya ɗauke kai ka barikin soja. Kila a irin Enugu nan ne ake rikici, ko can irin Akwa Ibom ɗin nan, Akwa Ibom ake rikici. To ka san can fa musulmi bai da ta cewa. Ko kai ma'aikaci, to sai dai ka shiga hannun talakawa, don kana shiga hannun talakawa ka tashi aiki. To shi kenan can sai ga ya ga yayanka can a bariki yaya. Sai dai amma na Allah ya fi haka. Amma wannan ma za ka ga yana duk inda za su je sai sun fito da kai. Kila ma ana iya ba shi dama ya tsallakar da ɗan uwan shi can. Idan an ka tsallako Abuja ka sha ce eh ko kai ni can. To shine nan ana magana ya za ka tsira daga sharrin shaitan. Kaman ba ku ɗauki sharrin shaitan nan wani sharri ne mai haɗari. Yana fa halaka mutum tsaf. Da ka dubi a ce maka mutum yana ya kira sallah ta shekara 20 ina kiran sallah, shekara 20 ina kiran sallah. A masallaci, ranar sai hau kan masallaci zai kira sallah, shaitan sai nuna masa wata yarinya Kirista. Kawai sai kasa kira sallah.
Ya sauko ya zo ya same ta. Ta ce, me ya haka ka abu na ɗina ba ba shi? A'a, shi kawai yanzu rayuwarsa gaba ɗaya na ganin sai ita. Ta ce, to ni baba na ba zai ba ni kai ba. Tunda ni Kirista ne, haka musulmi ne, me hana mu da kai? Yace ba komai, zan zama Kirista. Shi kenan, to inda za ka aikata ni ma zan yi. Suka ajiye shi a gida, washe gari zai sauko daga sama ya faɗo daga step. Ya faɗo ya mutu kahirinsa. To, ai kai ma baka fi ƙarfinsa ba. Inda zai biyo maka kila kai ba ta nan ba. Akwai hanyar da zai biyo maka, tunda duk hanyoyin shi aikinsa kenan karatun hanyoyin halakarwa. Ya yi akwai zunubin da suka fi so mai saurin halaka mutum. To don haka nan wannan shi ne ma'ana isti'azan, kamar yadda yake ne ana ganin ta kamar lako-lako, kuma nan du'a'i ne mai girma. Ana da buƙatar sanin matsayin isti'aza. Menene take nufi, wanda sako take ɗauke da shi, wanda irin nauyi take ɗauke da shi. Ya yiwu kila ma nauyin ba zai iya fita a wannan lokacin ba. Audu me yake da suna hanyar me kamar wanda yake ce astajiru bi janabillahi minash shaitanir rajim. Kalli bi janabillahi an yadurrani fi dini, shi daɗin ka cutar da ni a addini na, au duniyaya, ko ya naƙasa ni ta duniya na. Shaiɗan yana son ka ka shiga wahala ta duniya, ka shiga wahala ta lahira. Aw yasuddani an fi'li ma amarta bihi, ko ya tare ni daga aikata abin da ka ba mu umarni da shi. Aw yahussani ala fi'li ma nuhitu an, ko ya kwaɗaitar da ni, ya tura ni zuwa in aikata abin da kai hani gare shi. Fa inna shaytana la yakufuhu anil insan illa Allah. Shaytan fa ba mai iya tare shi daga mutum sai dai Allah kawai. In dai ya danno, to ba mai iya kawar da shi daga gare ka, tare shi daga ya iso ka, sai dai Allah. Baka ga ba ido da ido Adam ya kashe ka. Sun yi rikici a gaban Allah. Ya fito fili ya ce baya son Adamu balle zuriyarsa a gaban Allah. Allah ya ce to Adamu ka gan shi na maƙinka, maƙina kai hattara. Ga abin da zai ma, ga abin da zai ma, bai baro nan wurin ba sai da ya sa shi laifi. Ya sa Adamu ya yi laifi ya mu. Saboda kana shaitan sai isti'aza. Da haka nan fa inna shaytana la yakuffuhu 'anil insani illa Allah. ولهذا أمر بالاستعاذة من شياطين الجن musamman akwai insu daga shaidanu na aljanu, li'annahu la yaqbalu rishwa, bai karɓan rashawa, wala yu'athiru fihi jamil, shi bai san alheri ba. A nan maganar da wacce yake tambaya ɗazu, shi shaiɗan daban yake da shi da zuriyarsa. Yakan shiga aljanu ya ɓatar da su. Idan ya samu wani zakakuri a aljanu ya bi shi, sai ya naɗa shi ba shi jagoranci. Yakan shiga mutane ya ɓatar da su. Daga inda ya samu wani zakakuri a 'yan adam, shi kenan sai ya naɗa shi shugaba. To su wa'annan sukan shiryu, sukan wuce, amma nashi zuriya ko musulantar da su ba ya yi. Amma sun samu su kuma suna ɗebowa, suna ƙarawa a cikinsu, kullum da ɗayawa suke. Mutane da aljanu suna mutuwa, amma shi ɗan fala zuriyarsa shi. Zaka wala yu'athiru fihi jamilu li'annahu sharrirun bit-tab'i. Shaytan la yakuffuhu anka, ka sani ba mai tare ka daga shaitan illa allazi khalaqa. Baka duba ba malamai an sa lissafin jihadi, suna cewa jihadi raqamul awwal jihadun nafs wa shaitan. Da shi da rai abokan juna ne, haka suke aikin su. Walaysa abasan Jama'a, ba wasa ne ba an yi Umar muslim, a umarci musulmi bil isti'azati billah min ash-shaytani fi akthar min mawdi'in inda al-ihsas bi nazarihi. Lokacin da mutum ya farga wannan zugawa, wannan cinna shi sa masa kyan wannan aiki daga shaitan ne, a nan sai ka nemi Allah tsari, neman kuma tsarin da gaske, bil jiddi wa hudurin nafsi. Don ba wani ka daga ce auzu billahi minash shaitan, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Ba ha annabi ga annabi kai wa hari, yana sallah da daddare sai gashi ina neman ainihin ya batar da shi a sallah, yana son ya sa masa kasala a sallah, ya damalmala sallar. Shaitan annabi kai cike shi. To dai don Allah ya ce a tsare shi, kila da an ɗaure mana wani shaitan muna kallon sa har zuwa yau. To amma ina ya sake shi ba. Tunda ɗan uwansa Annabi Sulaimanu ya roƙi Allah kada a ba wani mulki irin yadda aka ba shi. To kako shi ne mai ɗaure shekaru da aka yi sake shi ta saboda tabbatar da roƙon ɗan uwan shi Annabi Sulaiman. To haka ihsasu bi nazagihi, za ka da kana lafiya kana kabbara sallah mallan, sai ka ji wani abu ya taso ma, kai raka biyu ma ko za su kai. Idan misalin kowanne raka biyun ka zo yansa, sai ka tuna wannan ba ta cika ba, kila ne uku kai, kila ne biyu kai, duk wannan harkar shi ne. Kai ka gama ga surorin, ga menene, ka ajiye surorin da zaka karanta, sai ka ga daga sura kaza sai sura kaza zan yi raka biyu, sura kaza, sura kaza, haka zan yi raka da su. Mana kana zuwa sai ka rasa ta ɗaya kai ko ta biyu. Ƙarshen ta sai dai ka dinga aunawa da lokaci. To ƙarfe 10 nake, duk lokacin da minti kaza, yanzu bai kai in yi cikakkiyar raka'a ba. A'a, ka ya kai kila in cikakkiyar raka'a, kila ma sai kake kai ka saki a tsaye za ka yi mutuwa tsaye, kuma ba bacci kake ba. To kaga wannan, alaysa hadha shay'un min ihsasi shaytan? To sai isti'aza. Haka wurin karatun Qur'ani ana neman tsari don kada karatun Qur'ani nan da zaka yi ma amfani. Kana iya ka karanta Qur'ani ka fita daga cikin karatun Qur'anin salum alum, baka farga da komai ba, baka wasu da komai ba. Kaga shaitan ya shiga tsakani. Wa inda iftitahi salah, haka wurin fara sallah ana neman Allah ya tsare mu daga shaitan a farkon buɗe sallah. Wa inda itiyanar rajuli ahlahu, hatta wurin tarawan mutum da iyalansa ana neman shi da isti'aza. To ka san ku akwai wani abu da annabi ya sani aka ba shi labari akan wannan shaitan din. Wa inda dukhulil khala, hatta shiga bayi ana buƙatar mutum ya nemi Allah tsari daga shaitan. Wa inda al haka mutum in ya fusata kaman ya fashe, in ya nemi Allah tsari sai ya sace shi. Wa inda nahikil himar, wurin kukan jaki, idan jaki ya kuka nemi tsari, haka annabi ya ce. Wa dubahil kilab, inda kannuka suka tashi suna haushi, mutum nemi Allah tsari a lokacin. Wa bil jumla, a taƙaice dai, fal abdu ma'murun bil isti'azati billah, bawa da baiwar an umurce su su nemi Allah tsari daga shaitan inda husulil khair aw wuqu'i sharri, tunda alherin yakan zo shaitan ya biyo shi ya bata shi. Sau nawa mutum zai yi sallah a juma'a, yi sallah a masallaci, kafin ya tafi ya samu zunubin ninkin sallarsa. To kaga ka aikata aikin alheri, ka nemi Allah tsari kada wannan alherin shaitan ya barar da shi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na cewa, Allah ta'ala ka ji kanshi, amara subhanahu bil isti'azati inda talabil 'abd al khair. An umurci bawa ya nemi Allah tsari wurin aikin alheri. Yana neman aikata wannan alheri, to sai ya nemi Allah tsari. In ba haka ba, alherin zaka aikata baka gama yi ba, shaitan ya bata alheri.
Sadaka za ka yi, kila kafin a gama sadakan gaba ɗaya girman kai da riya ya ɓata abin ɗin. Saboda domin shaidan li Allah yu'awwiqahu ash-shaytanu anhu, kada shaidan ya tare shi daga wannan aikin alheri. Wa indama ya'ridu alaihi min ash-sharri, haka in sharri ya faɗo wa mutum, ya nemi Allah tsare li yadfa'ahu inda iradatil abdi lil hasanati. Allah ya tare masa wannan shaidan da yayin da ke niyya zai aikata ayyukan alheri. Wa indama ya'muruhu ash-shaytanu bis-sayyi'ati, haka nan mutum ya nemi tsari inda shaidan ɗin nan ke umartarsa da munanan ayyuka. Walihada wannan yasa kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa la yazalu shaytanu ya'ti ahadakum. A komai ba shaidan bai gushe ba yana faɗowa ɗayanku. Ka dubi yadda kai imani da Allah, amma shaidan yana iya zo ya kai ka wata rana ka dinga cewa to waye gina masallacin nan? Allah. Waye gina sama? Allah. Waye gina wannan? Waye halicci wannan rana? Allah. Ke to waye halicci Allah? Shi subhanallah, a komai har ga ubangijin ka shaidan na sama shakka. To ballantana ga wasu shaidanu daga cikin mutane suna ta ƙara yaɗawa, ƙara kira, ƙara jefa mutane a halaka. Zai dinga ce man khalaqa kaza wa tujibuhu Allah, man khalaqa kaza, hatta yaqula man khalaqa Allah. To yanzu ya za a ya Rasulullahi idan wannan abu yana faɗo mana? Yace fa man wajada zalika falyasta'id billahi wal yantahi. Wancan a'udhu billahi minash shaitanir rajim din ya nemi wannan. Allah na neman katanga daga gare ka. Ka tsare ni daga wannan shaitan da ya faɗo min, kuma ya tattara ya bar abu. Fa amara bil isti'azati. Za ka ga irin wa'annan wasu sun kusa haukace. Malam, malam, ni fa zuciyata tana kaddara min wani abu babba. Ka rabu da shi, kai kaza. Eh, sai wancan babba ne. Ba zan iya faɗinsa da baki ba. Sai ya shiga wannan faranta. Sai ka ga ka bar wannan sake-sake in baka mai da hankali ba ka haukace. Mako maka kenan, za ka shiga hauka. Ka tattara ka watsar da shi. Famara bil isti'azati indama yatlabu shaytan ainihin an yuqi'ahu fi sharri. Ya nemi Allah ya tsare shi lokacin da shaytan ke neman jefa shi a sharri. Aw yamna'ahu min alkhair. Kama yaf'alu adu ma'a aduwihi. Na shida aidan المسلمون والدعاء سلاح المسلم أيها المسلمون da yake tukuna والدعاء سلاح. Wannan du'a'i da kake masa irin wannan kallo babban makami ne. Ya fi bihi muslim, musulmi na iya tsare min kai da shaidani, makircin shaidan da wannan azkar. Wa qad qala siddiqul ummati radiyallahu anhu. Ka san maganan ba kara ka ga fa hasu Abubakar radiyallahu anhu ba su sha ba daga sharrin shaidan. In an ce ma siddiqul umma shine Abubakar. Da ya dubi harkar ya kalle ta da idon basira, ya ce ya Rasulullahi allimni shay'an. Manzon Allah ka koya min wani abu mai girma, mai amfani, mai daraja. Kun ji tambaya mai rai. Aquluhu, zan dinga faɗinsa idza asbahtu wa idza amsaytu. Zan dinga faɗinsa safe da yamma. Ka koya min, kaga wani zikiri ne ya ce wani abu mai girma, wani abu mai fa'ida. Idan gari ya waye sai in yi shi. Idan yamma ta zo sai in faɗe shi. Qala, sai Annabi ce masa qul Allahumma alimal ghaibi wash shahadati fatir as-samawati wal ard rabb kulli shay'in wa malikahu ashhadu an la ilaha illa anta a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri ash-shaytani wa shirkihi. Ai ga du'a Da ruwan in ba sa'a ba, yadda muka karanta shi ɗin haka zai tafi haba a mansur. Sai dai wanda dama yana yi. To wannan ka iya shi, ka san me aka ce, to amma ba sanin ba yi. Allah ya kiyaye a ce za a yi zube ban ƙwarya, a ce ba to a cikin wannan waye yi shi? Ba sabo a ciki. Sai dai mutum kila ce maka na yi wani mai kama da shi. Amma dai kai ka san inda kana tune da du'a'in Abubakar shi za ka yi. Ya ba za ka bar wanda ba, sai dai du'a'in annabi ne. Wannan ma ainihin annabi ne kai tsaye. Amma kaman an koyar da shi koyarwa ta daban. Abunda Abubakar, ka dubi yadda annabi ke son Abubakar. To sannan ya zo ya ce masa ga abin da nake nema ya Rasulullahi, ka san ko wanda za a bashi nan kai babba ne, dukkan al'umma sa bai fifita su, amma ka san Abubakar daban ne. Ya Allah masanin ɓoye, masanin sarari, mahaliccin sammai da ƙasa, mahaliccin dukkan komai, mamallakin dukkan komai. Kaga iya kirari hanyowa Allah. Na tabbatar babu wani abin bautawan gaske sai kai. Kaga dama haza bainaka wa bain Allah. To ina neman tsarin ka min sharri nafsi, daga sharrin kaina, wa min sharri shaitan, haka wa shirkihi da tarkunansa. Yace kai wannan da safe, kai wannan da kai da yamma. Wa fi riwaya, wata riwaya, an aqtarifa ala nafsi su'an, kada in janyo wa kaina wani bala'i, aw ajrahu ila muslimin, ko in ja in tura wannan bala'in ga wani musulmi. Nan annabi ya tsaya yake wanda sai zama ƙari ne. Qulhu idza asbahta. Ai mu ma mun ji ko wannan ya dace mu ƙala ya shi. Wa qul wa idza amsayta wa idza akhadha akhasta madji'aka, in ka je wurin kwancinka, wurin kwanciyar ka shi ma kai. Ya zama yin sauri uku. Dan gari ya waye, idan yamma ta yi, in ka je wurin kwanciyarka. Gashi ba yawa, ba yawa. Kalmomin ba wahala. Za ka yi du'a, ka san me kake faɗi. Ikhwatul iman wa dhikru umuman, to zikiri ambaton Allah gaba ɗaya shi ma yana kare mutum daga shaitan. Wal auradu da kuma wurdodi irin Hisnul Muslim ɗin nan, irin waye irin waye ɗin nan, ash-shar'iyya khususan. Da ambaton Allah gaba ɗaya, ambaton Allah a keɓe, irin a ce da safe kai kaza, da yamma kai kaza, irin wannan Abubakar shi ne keɓe. In ka je kwanciya ka yi, to wa'innan ambaton Allah musamman husunun ganoyi ne. Wanda zamani ya an yi zamani, an yi zamani ba girma ba a cikin zuwan koma ganuwa ta duniya ba. A tara ƙasa a tsallaka daga tsallake. Mani'a masu hanawa mina shaiɗani bi iznillah. Wal gafalatu wal i'radu anhuma. Gafala da ɗauke kai ko in kula daga su wa'annan azkaru na gamammu da nake ɓaɓɓo ko isa suka zama biyu. Zikiri keɓaɓɓe na gaba ɗaya kowane irin zikiri. Zikiri keɓaɓɓu. To wannan ainihin mai yake da suna wal gafalatu wal i'radu anhuma sababun litakathuri shayatin ala insani kenan. Dalili ne na yawaituwan shaidanu akan ɗan adam. Qala Allah ta'ala wa man ya'shu an dhikrir Rahman, duk wanda ya ɗauke kansa yayi banza da ambaton Allah, nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Muka rataya masa shaidan, shaidan din ya zama malizimci gare shi, ba rabuwa da shi. In za ka shiga masallaci ba ka yi zikiri ba, za ka fita ba ka yi zikiri ba.
Kakan shiga bayi ba kai zikiri ba, kakan fito daga bayi ba ka yin zikiri, wannan duka nake bako ne. Kakan kwanta bacci ba kai zikiri ba, kakan ci abinci ba kai zikiri ba, kakan koshi daga abinci ba kai zikiri ba. Haba, shaidan ko ya same ka ya kanai ne kake, bai taɓa barin ka. Ma ballantana maka wani ambaton Allah, kawai shi wannan ya tsallakar da kai, sai dai ran da Allah ya sa ka karanta wani karatu ko aka karanta wani karatu, a lokacin za ka yi rinƙuri ka fasa wannan katanga tashi, ka tattara ka yakice shi da gare ka. Amma ba haka ba, kullum yana tare da kai, bai barin ka ka aikata aiki alheri. Wa mithlu alladhi yadhkuru Allah kamathali rajulin talabahu al-adu. Nan aka ce kwatankwacin mutumin da ke ambaton Allah sun yi daidai da wani mutumin da makiya ke bi ke neman shi da gudu, shine sira'a. Ya juya ya ga makiya, tabbas ba za su bashi ba. Ya dafa da gudu, yana shakka zan kwasha ko ba zai sha ba. Kwatsam sai ga wani gida buɗe mai manya-manyan ƙofofi, ganuwan gidan babba ce, shine fata ma bi baiti azimil abwab mani'il aswari, ganuwansa bai tsallakuwa, ya shiga ciki but. Wa marrama hadhihi al-azkar, wa na zikirori da ake magana, mai neman su ga sunan barkatai. Wal auradu wajadaha fi majmu'a mu'tanan, kusa kusa ainun a nan, ba mutanan ba, mu'tanan. An riga an tanada su, ga suna, akwai ƙananan littattafai, akwai manya-manyan littattafai, akwai azakarun da aka yi su dalla gwara-gwara, da wa'inda aka yi su aka wasance, wasu ma an samu su fenti. Wannan da an yi shi da kore-kore, wancan an yi shi da jaja-jaja, wannan an yi shi ɗorowa-ɗorowa, wannan an yi shi kaza. Ga su nan dan saboda daɗin an kamata rubutun. Duk mai neman azkarun nan ga su nan. Don dama na ga muku tun farko, wannan ba wai ba a san shi ba, amma ba a yi. Azkaru, ku yi tafiya da mutum ka gani. Za ka ga ba kowanne ne yake iya zikiri ba. Yau mana ga kiran sallah. In kana zaune da mutane ana kiran sallah, masu bar magana kan kaɗan ne. Za ka ne ana kiran sallah ana ci gaba da magana, ai kaza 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 kaza, ai lokacin kaza kaza kaza. Kaga lokaci ma yayi ko Allah da iko yake ba gani har azhar ta yi. Hira su kawai suke ta yi. Amma shaidan ya hana musu su ambaci Allah. Duk wannan falala na cikin kiran sallah ba sa iya yi. In liman ya ce, ladan ya ce Allahu akbar, Allah kai ma ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, na aka an tsema. In ya ce ashhadu an la ilaha illallah, kai ma ka ce ni ma haka, na tabbatar ba wani abin bautan gaske sai Allah. Tun da shi yana faɗa wa kansa ne ashhadu ana. To kai kuma da kake tare da shi ba, kai ma a zuciyarka ni ma haka. Sai dai bai kamata ka ce ni ma haka ka ƙyale ba, kuma ba dole sai ka ce ni ma hakan ba. In dai ka sani a zuciyarka kai ma irin ladan din ne, ni ma haka, ashhadu an la ilaha illallah. Inda aka zo aka ce hayya ala sala ko hayya ala fala, nan sai ka tabbata kana jin larabci. Wannan abu zai yi ba da dubara ba, ba da tsimi ba. La haula wala quwwata illa billah. Daga shine babu dabara babu tsimi. Wannan abu rabo ne. Allah na gode ma da ka sani cikin masu rabo. Ka tashi ka sungumi butanka, ko kila da alwalarka dama ba abin da ya rage sai ka sa za ka shige masallaci. Ka ga nafila nawa Allah zai baka kafin liman ya zo. To ka san wannan sai mai rabo. Amma mutum yana jin kiran sallar nan ya bari ya ci gaba da harkokinsa, za ga yana da wala ya zo ya yi sallar nan ya samu raka'an farko. Ƙarshe sai dai ya zo da baya, daga baya, daga baya. Ko fatiha ta so ta lema a sallah ba ko ne ba, ka yi asara, babban asara, baka da abun da za a biya ka da shi. Raka'a ta yi, amma fa ka yi asara. Ka dubi ba, ana alhamdulillahi rabbil alamin. Ubangiji can cikin fatansa yana cewa kai ba wana ya yabe ni, bayan nan na suna yabona. Kun ji tsit, kun nitsu. Yana ar-rahman ar-rahim, Allah na ce bayan nan na sun yaba iyakacin yabo na kenan. Maliki yawmiddin suna cewa ainihin kai bayan nan nawa sun girmama ni. Kana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ba Allah na sai kaga wannan shine tsakanina da bawan nan. Duk abin da bawan nan nake nema a gare su sun cika. A yanzu su roƙe ni duk abu da suka roƙe ni bayan wannan, kun gani mala'iku zan amsa shi. Sai aka nuna maka ce ihdinas siratal mustaqim. Allah ka shirye ni hanya mai kakka, hanyar annabawa, hanyar salihai. Allah kakka ɗora ni akan hanyar Yahudu masu sanin gaskiya ba sa aiki da shi. Kakka ɗora ni akan hanyar Kiristoci wanda su suna bautan Allah da bata. Ana gama wannan sai ka Nana amin ɗinka, amin. Ya Allah ka karɓi wannan du'a'i. Wannan du'a'i da muka yi, liman zai yi, mamu ma suna amin, Allah ka karɓa. To shi kenan sai ka zo ka kabbara daga baya, guju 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 guju, ka zo ka ce Allahu akbar. Gaskiya ne ka samu raka, amma ka yi asara. Dan dai ba za a haɗa ka da wayannan ba. In ban da ma ba don Allah, Allah mai haƙuri ne ba, Allah mun yi sa'a, Allah ya sauƙaƙa mana abubuwa. Bayan aka ce ba karɓi sallah ba yi ne. Yanzu ka je ganin shugaban ƙasa, a ainihin duk ku shiga su shiga ciki su baka a baya, ka rugo da gudu a ka ta kare. Kai ba zai yi ba. Har ishe muku to barkan ku da zuwa. Waye mai magana a cikin ku? To wannan shine shugabanmu. Yi magana. Ana magana ka zo ka shiga daga baya. Ka rugo da gudu kun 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 ka ka shiga ce salamu alaikum. Ko me za ka faɗi a wurin? Amrun ma la yatasawwar. A ce ma ka yi haka ma faɗin maganan in ji har mutane sai su ce wannan na jin mahaukaci. To ko mahaukaci ba a ba shi dama shiga nan wurin. Mahaukaci bai shiga can, sai dai ɗan shi ne mahaukaci ko ɗan shi ne mahaukacin, to ana sa tsaro bayan tsaro tsakaninsa da ɗan. Sai dai shi ce yana son ganin kayan shi. To amma akan bar sallah kana zaune, kai dan adam jari, mutum bai da kunya, kuma rashin kunyarsa ba inda yake yin ta irin wurin Allah. Kana zaune kana ji a kira sallah, kila a ba da minti 15, ba lalura ba, ba komai ba. Guda ma akwai wanda zai shiga guda wai awa ɗaya bai samu fita ba. Kaga haza ma'azur, wannan yana da uzuri. Hatta ma yana nan an ba da dama mutum ya yi gudawa a wando, saboda an abin yayi yawa yayi yawa sai ya sa mai tsumma, ya sa auduga ya toshe ya sallah a haka. Ba shi ne fitsari sallan mai tusalsali ba, tusalsalin kashi ko tusalsalin fitsari. In abin ya yi tsanani mutum kan iya sallah da wannan kashin, saboda ba za a bar sallah ba saboda rashin tsarki. To amma mutum kullum za ka ga wani ɗabi'arsa kenan, a kullum fi fa sai dai daga baya zai zo ya kabbara kuma yana masallacin. To saboda haka nan wayannan azkaru suna nan, ainihin an tanada su, malamai sun yi masa aiki, Allah ya saka musu da alheri. Wa ma kasratin intishari muqtasirat, ga yawan wa'anda aka taƙaice, an cire isnadin, an cire wane ne, zallan baƙaƙen ne ga sunan la fil masajidi aw fil buyuti aw ghairiha. Wa kada la tatajawazu safaha, akwai wanda an taƙaice bai wuce falle ɗaya ba, mai kauri haka, aw safahataini. Fa qillatun minan nasi, saboda ƙarancin mutane ga wannan zikirin din. Hum alladhina yahtamuna biha, saboda yan kaɗan ne masu kula da zikirin, wa yahfazunaha wa yuraddidunaha ana al-layli wa atrafan nahar. Ima wannan muke kun ga sallan juma'a nan da za mu yi, to ban sani ba kila ko Allah ya wa huɗuban wani baiwa ta shiga kunnen kowa. Yanzu da za mu sallame sai kaga akwai wanda zai fita masallacin nan bai sani ngo za ka ga wanda zai tashi fita. Bar na yara gani suka yi su wana yi, ba yaron da zai tashi inda baban shi wani. Amma yanzu na an yi sallah an gama sai ka samu wanda ba za su tasbihi da yawa ba. Kafin haka da haka hatta za su je su sadda masu gama masu rankon sallah ba su gama rankon sallah ba yi maka haka.
Kai haka, kai haka, shi ko kaga kaman shaidan na caka masa wani abu. In yi haka sai ya tsallaka ta baya, sai ya gitta wancan wanda bai farga ba. Wannan ya gan shi ya dakatar da shi. In yi haka ya kai ya tsallaka ta baya, sai ya tsallaka wani can ta baya. Ya fita. Kuma in ya fita ya kacin sa nan. To an gabar da shi da azkaru din da yawa. Ka tsaya kai subhanallahi 33. Isa ke ba huɗu ba tana magana wani abu da baka karanta shi ne ba. A'a, mahimmanci ga zikiri. Alhamdulillahi 33, Allahu akbar na aishi 33, har ka kara da na ɗarin la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Ka gama wannan zai yi zuwan ka masallacin nan kana da bukatu. To ma misalin idan baka roƙi Allah bukatanka a nan masallacin ba, wani masallacin zaka je? Idan baka roƙi Allah bayan sallah ba, to bayan wace ibada ce zaka roƙi Allah? Ko idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. In baka tsaya bayan sallah nan da kai juma'a yau, yau kaza, yau kaza, baka tsaya ka roƙi Allah ba, sai ina ganin to a rayuwarka ba san inda za a ce ba ka je ka roƙi Allah wurin ba. Ko Makka ka je abin da za ka yi kenan. Ko Makka ka je. Isa ban son in ce zan shiga can waje wannan ba, in ka je aikin hajji za ka yi baƙin ciki in kana da addini. Mu uzamin mutane za ka same su a kwankwance, bacci ma ake ta tayi. Bacci daga sallar la'asar ɗina zuwa rana ta faɗi za ga akwai masu bacci. A Allah zai ba kun je kun gani ba, ba a bacci a rage ba a magana ce bacci bacci. Bayan sallar bacci ba ake. Sai ka ga daga wanda kake nan kasuwan bacci kana kasuwancin ka da wanda ke Arfa kusan daidai kuke. Sai kwanta bacci sosai har da da yau. Wanda ana son zikirin wurin na ka duba ba ka yi a tsaye in taɓa shi ne kake so ka zauna. An yi sallah nan wajen ƙarfe 3, wakila isha na yi wajen ƙarfe 6, kaga ka samu ƙarfe 3 a tsaye. Ƙarfe 3 a tsaye a ina? A Arfa. Ka tuna Allah na kallon Arfa lokacin, ko ina ma ina gani, amma kallon da ke wa Arfa kallo ne na daban. Sannan ka kalli miliyoyin mutane da ke wurin. Kowa ina roƙon Allah, kowa manufarsa Allah, in ma akwai mai shegantaka masu roƙon Allah sun shafe shi, kamar babu. Amma shi a lokacin nan sai dai su zauna su hira. Daga wannan tanti a faɗa wancan tanti, daga wancan tanti a faɗa wannan tanti, kai ƙarshen ta kila ɗaliban ilimi kuma nan suka samu wurin bauta. Mu je mu gaida Alhaji wani, mu je mu gaida Janar wani, ai wani na tanti kaza, a wani na tanti kaza kaza, ka ana bi tanti tanti ana gaishe su ana karɓan me yake da suna riyal. Ka je bautan Allah ka fara karɓar riyal. Karɓan ba abin nan ne ba, shi yana nema ba kuma matsa masa kai. Da baka je ba da kira kai baka ba. Waye mai sallama? Wa alaikum assalam. Ya janye.
Malam, dama azkar ɗin da ake bayan sallar
Eh.
ana ɗaga hannu?
Eh, in an gama ba. Tunda lokacin da ake ba a daga hannu. Amma in an yi an gama ana ɗaga hannu a roƙi Allah. Saboda akwai hadisi ingantacce ko a ce hasani, akwai ma ingantacce na ɗaga hannu, akwai ingantaccen hadisi, akwai hasani. In an yi du'a'i, in ka gama aikin da aka saka, kaga wannan tasbihi ne kai kaza ko inda kake so ka kai, ka ɗaga hannunka kai du'a'i, ka faɗa masa don Allah mai kunya ne. Ina jin kunyan mutum ya ɗaga hannunsa sama ya ce ya Allah kai bin kaza. Ina jin kunya ya bar hannun ya dawo. An karɓa maka abu. Ana ɗaga hannu sosai. Kila ana neman wuri ka samu adda'u dawa. Sai da ya kawo wurin da ake roƙon Allah a ɗaga hannu wuri 10. Wai kawai mai magana ta nan? Eh? Ba kowace sallah, sallah farilla ko sallah nafila duka. In kuma kai kare bayan nafila shikenan kana ganin da abu, amma da kana da wani abu babba da ya dame ka, ayin kai sallah farilla za ka so ka sake kaya wa Allah ko bai ji wancan ba, ba tare da ka san ya ji, to amma akwai buƙatar naci. Ba mamaki ka ji mutane na yaɗa sha'atu, ba a daga hannu, ba a kaza, maganar banza ne daga wurin mutanen banza.
Ga littafi na gaya ma addawa'u adda'u wad-dawa'u ko kuma aljawabul kafi liman sa'ala anid dawa shafi. Ka samu wannan. Kai akwai lokacin da ma abin ya kai abin ma pamphlet muka buga wuraren da ake roƙon Allah daga hannu guda 10 ko daga muka abin da sun duk wannan an kaga an fara mantawa. An fara mantawa. Ka daga eh? Kila baya nan. To a zauna ga gobe ka ce kun manta ku. To ba laifi. To amma dai gashi nan in ka samu littafin zaka gamsu sama da maganar da zan gaya maka. Ana ɗaga hannu a yi du'a. Inda aka ce ba a ɗaga hannu in an yi huɗu ba an gama wajen du'a yi huɗu ba ba a ɗaga hannu. Tunda nan ana cikin wani sha'ani shi aka keɓe. A rawar Bukhari ko me yake da suna yake zan kawo hadisai ban kawo nan ba, amma dai yana cewa yana mai akwai mai yake da suna shafi ɗaya, akwai shafi biyu, akwai masu shafuna dai wannan gududi raddiduna ana alaili wa tarafan nahar. Mu yanzu sai abin ya zama hatta masu ma asali ba a yin su. To wanda ya bar tasbihi baya sallah saboda Allah ai da zai je zikiri. Ice ga sunan Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisi Abu Hurairah radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala, duk mutumin ya faɗi, duk mutumin da ya faɗi wannan gashi nan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Iyakacin du'a kenan. Wanne? Ka duba khafifatun alal lisani, babu nauyi, ka iya wannan. To amma ya za a yi kai imani da maganan annabi abin da ya faɗi? Shi ne yake cewa ainihin fi imi ata marra. Me wahalan wannan? La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nawa? 100. Kadan lahu ajalu ashari raqabi. Ya yi daidai da wanda ya yanta bayi 10. Wannan sai a baka ka je ka nemo falalan yan tabawa, kila ka haɗa da wannan zai fi tsada a gare ka. Ladan da za a baka, an baka ladan, za a baka ladan wanda ya yanta bayi 10. Bawa ma ce aka ce in ka yanta ɗaya ka yanta kanka daga wuta. In da ka yanta cikakken bawa, to wannan ka yanta 10. To ai ba a tsaya haka ba. Wa kutibat lahu mi'atu hasana. Za a rubuta masa lada manya-manya irin ladan da za a bashi a nan guda 100. Za a kankare masa zunubi 100. Yanzu ka duba ko da a ce maka wannan zunubin da ake magana, a ce maka ainihin buhun taki ne. Yaya Ibrahim taki nan mai kuna baki. Da yi ne ya sha taki ce kai baki ne gudu ina hayaki. Bayan ka zafi, to zunubi ya fi wannan zafi. A ce a ɗora ba nan kuna zuwa kuna gasa wajen ɗaukan taki, wani ɗauki 4, wani ɗauki 5, wani ce a sa masa 7, wani ce a sa masa kaza, sai an hana ku tukuna. To yanzu a ɗauka wannan mai zafi na a ce maka an sa ma guda 1000 kaza. To in kai wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, za a ture ma guda 100. Ai ba sai mutum ta yi ba sauran ma a ture. In kai ka ƙara ce sauran ma a ture, kai kila akwai wanda nai ban sani ba, bari ta yi ma a ta ture su kawai guda 100. Amma wannan ba za ka san shi ba sai lokacin da kila ka ɗauki kaya mai nauyi. Ɗan buhu ɗaya za ka ɗauko ka ji malam kafin ka kai shi bayan ka da ina ɗinka kana ma kirma. To banda nan abu nawa? Kadda ya manta asharu riqabi. Ka a manta za a bashi lada 100. Ka a manta za a goge masa Zunubi 100 duk akan wancan kalmar. Wa kana lahu hirzan min ash-shaytan. Za su kasance masa security daga shaytan. Shaytan ba zai matsa mutum a ranar ba. Za wunin kila wuni da kwanan gaba ɗaya shaytan bai ke taka. Za ka lura duk da ka samu yin ɗarin nan kuwa sai ka ga ibadodi sun ma sauƙi. Ka lura. Ka samu yin ɗari, ka samu yin ɗari. To na tabbatar maka sai ka ji kayi ainihin abubuwan a ran nan sun ma sauƙi. Mu ba ku gani muna son mu yi aikin alheri, muna son mu yi kaza, ga alherin mun san shi. Ma da sai ga yaƙiwa shaidan. Shaidan. Da ka ga mutum babu mata hatta kai suna kuka ce ni na san ni iri na. Gashi na san abu, gashi alheri na san shi, na je wurin yi na ya gagarewa ko ba ni da rabo ne ma. Ta fashe da kuka. Ce imanin ki ya fi namu har ke kina iya kuka. Mu ko zukatanmu sun bushe ko kukan ba ma iya. Amma ba ina zuga ki ne ba, kada ki ɗauka ke mai imani ce a kaskantar da kai. Amma dai yau a ce mutum imaninsa ya kai ya kalli laifinsa ya fashe da kuka. Ai ni dai a wurina ya yi gwaninta. Ni na kasa yin haka to. In tuna laifina in yi kuka. Sai na sai na to za su kasance masa katanga mina shaitan yawmahu zalika wuninsa wannan hatta yumsi hammare sai ta yi. Walam ya'ti ahadun bi afdala mimma ja'a bihi. Ba fa wanda zai zo da abin da yake wannan abin da wannan ya zo da shi illa rajulun amila akthar minhu. To kaga wannan ai akwai falala a jikiri ba sai an ce kai ba. Da kanka za ka ga bishe ah to inda aka bar mutum za mu yi nadama gobe kiyama. Wacce irin nadama za ka ga ga wannan kuna zaune tare. Ga laifinsa, ga abin da aka yi masa. An zabge masa kaza, an masa kaza, an masa kaza. Mu kuwa namu mu'uzami yana nan a ajiye. To kaga dole ba na maka ce ka a ba shi ba hasada a can. Kuma ko kai ma ba ta ci ba. Ya aka yi ka samu wannan abuwa ka ce na yi karatu nan da aka ce ai ni na yake da shi. Wannan karantawa da muke karantawa da wannan faɗakarwa da muke faɗakarwa ba shi fa da lada sai mun yi aiki da shi. Idan ba mu yi ba mun gama taɓewa. Domin kila wanda suka fi ma ba su sani ba, kila ma su fi mu, ko da dai ba dalili ne ba wannan. Wanda ya sani ma ga abin da ya masa me ya zata wanda bai iya ya ƙi tsayawa ya sanin gaba ɗaya. Labari ya inganta man qala a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa thalatha. Duk wanda ya karanta wannan uku lam yadurruhu shay. Lam yakuduba ai masu larabci sukan ce na kira a siga korewa ta umu. Shine bahaushe kan ce Allah zai tsare shi daga sharrin mutum da aljan. Shi a tunanin bahaushe ba wani sharri sama da mutum da aljan. Kuma ya yi dogon tunani. Har mutum ya yi wannan to ba wani abu da zai iya cutar da shi. A'udhu bi kalimatillahi tamma yana da falaloli da dama bari su za yi. Ƴan uwa musulmai, wa fi kitabillahi shifa'un wa dawa. Nan karatun Qur'ani. Mana akwai waraka. A karatun Qur'ani akwai magani. Wa fi tilawatihi ajrun ba magana a karanta shi akwai riba. Wa bihi yahfazul qari'u. Ainihin da shi ne da wannan karatun ne ake tsare mai karanta shi almutama'inu wanda ya zurfi daga shaitan, shaitanin aljinnu wal insu. Wa idza qara'ta alqur'ana, in ka tashi zaka karanta qur'ani, ainihin qur'ani, ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna kitaba wa baina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. To wannan ma'ana a fili take, idan duk lokacin da ka karanta Qur'ani muna sanya katanga tsakaninka da tsakanin waɗanda ba su yi imani ba, ba su iya cutar da kai komai. Hijabi ko mai kauri. Ajal inna shaytana tanfiru min al-makan alladhi yutla fihi al-Qur'an. Shaytan na gudu daga gidan da ake karanta Qur'ani. Nan mun yi amfani da damar da Allah ya ba mu ta wannan zamani. Da dama kuna sa 'Ya'yanku makarantun hadda. Kowa na yin ana buɗe hadda yadda kasan makarantar ta fi ci. Saboda ana darajanta hadda, ana biyan kuɗi a hadda. ‘Ya'ya ba haka kawai yasa iyayenku suke so ku yi hadda ba. In ma iyayen ba su sani ba, to ga sirri. Ka samu ‘ya'yanka su dinga tilawar Ƙur'ani. Kada ku bar ‘ya'yanka ta haddace Ƙur'ani. Ɗanka ya haddace Ƙur'ani, ka biya kuɗi, sai ko baka biya kuɗi ba, ka bashi ya bace a tashi ka haska mana gidan. Tashi ka kai ka san irin musulubin da za ka yi, ya za a yi muna da mahaddaci an biya kuɗi har bukin sauka an yi, bukin hadda an yi, amma ba ka kiyamun laili. Gidan ba a karanta Ƙur'ani, wannan karatu bai yi amfani ba. Kai ma uba baka kula ba, ke ma uwa baki kula ba, to me amfanin Ƙur'ani? Ba abinci ne za a ci shi ba, ya fi abinci. Tashi ka haska gidan. Ku dinga ƙiyamun laili, sai dai kila ana ko taya shi. Ka haddace Ƙur'ani, to shi kira tashi ka jamu da abin da ya sauƙaƙa. Ko ɗan ƙarami ne, a bashi ce zo kai mana sallah, ba dai ya iya ruku da sujada da sauransu ba, ai ana sa wanda bai balaga ba. Muna fatan mu ji labari iyaye na sa ‘ya'ya su sai musu hadda, sai musu limanci. Sai dai na taɓa wani limami ne, in yi ruku sai an tashe shi. Ce kai, da kwai limamin banza. In yi ruku ai sujada, haba sai an sake nemo shi. Ce a na ka sallah ba gaskiya sauka kawai. A samu wanda ba zai mana bacci ba. Sannan kuma in yi irin wannan bacci a tona shi. Kila da sunan ce to idan ka ƙi kana yi mana sallah kana bacci, to za mu gaya wa malam ya huɗu a kanka. Wasu ma liman ɗin kaza kaza. Sa ka gaba limanci ka kwanta kai bacci. To amma kuma sai ku tare kanku, sai kun nemi maganin shaitan ɗin nan. Shaitan ɗin ba zai bari ba har ka taso shi a ina yake, kai ma a koyi ka shigo gidan kada shaitan ɗin ya ganka, kada wani tsatsaki da wani mala'ika ya ganka, je tashi kai nafila tashi, sai ka shigo gidan a koyi ka samu sako ka kwanta ka dinga baccin ka. Da kai da gidanka. To amma in kana zo za ka wuce ka ji shi kawai yana keta tilawa. Ina keta tilawa, sallah kake yi ko karatun Qur'ani kake yi? Ce a karatun Qur'ani nake. Ce to shi ka wani riga ma ka dan kwanta. Amma an sallah ake bai kamata ka bashi ba. Tashi ka haska mana gidanmu. Na biya kuɗi kaza, na biya kuɗi kaza, na biya kuɗi kaza. Ana ta faɗin falaloli wanda ɗansa ya haddace Qur'ani, za a yi masa kaza, za a yi mana kaza. Malam ba fa irin wannan haddan mai baccin ba. Nan ma za ka gano ka haddace ko baka haddace ba jabu ne. Malamai ne ke neman kuɗi. Suka je suka rubuta kaza, suka rubuta ka haddace, a rambawa ne ya jama, gwani wane ya jama, wane ya ce ba wani maganan jaga mace. A nuna jan, bar jan, zo ja mana mu je. Mu bi ka sallah ya zama hadda mai lada. Sai dai mace, ita mace ba ta limanci, ko da na nafila. To ita wannan ta hana gidan bacci. Ta hana gidan bacci. Tana nan tana zuwa ta karanto Bakara, ta karanto Ali Imrana. A kullum kusan tana harin za ta kai martaban da kullum sai ta sauka. Ai wannan duk abin da kike so ki faɗi daidai gwargwado. Ni talaka ne, ba zan iya yi miki komai ba, amma ne zan yi ƙoƙari iya abin da zai iya wa in miki. Amma haka gida kana da alarammomi sun kai biyar, amma ba kyamun laili. Ba magana ka ji ana jan Ƙur'ani. Kai ma dai kana da laifi. Saboda kana ba haka don Allah san Qur'ani, karanta Qur'ani shi ma yana koran shaiɗan daga cikin gida. Ajal inna shayatina tanfiru, suna gudu min al-makan alladhi yutla fihi al-Qur'an. ولهذا جاء الحث wannan ne kwadaitarwa ta zo ala tilawatil Qur'ani umuman wa ala tilawati suwarin makhsusa, haka karanta wasu surori keɓaɓɓu. In Qur'anin gaba ɗaya bai samu ba, a karanta keɓaɓɓu.
Taridatan lishaytani min mithli suratul Baqara, irin mu'awwidhatu, irin ayatul kursi, irin ayoyi na ƙarshe da suratul Baqara. Fa tayyibu afwahakum, jama'a, kuma tsarkake bakunan mu, ibadallahi, bi tilawati kitabillah. Wa hassinu buyutakum, ku katange gidajenku, min ash-shayatin bil ikthari min tilawati kitabillahi fiha. Wa attiru majalisakum, ku turara majalisunku, kama kana salafu yaf'aluna bi tilawati kitabillahi wa bi kitabillahi. Wa ahaduhum yaqulu lil akhir: dhakkirna rabbana, tuna mana Ubangijinmu, keto mana alqur'ani. Allah ka taimake mu ƙarfin wannan shekara. الحمد لله حمدا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وألوهيته. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أخ الإسلام، ومما يعينك على الحفظ من الشيطان أن تحفظ جوارحك عما حرم الله عليك، وأن تتذكر أن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم. وهاك مؤشرا لجارحتين تكلم العلماء عن أثرهما ومدخل الشيطان من خلالهما. يقول ابن القيم رحمه الله تعالى عن اللسان والعينين: وأكثر المعاصي إنما يولده فضول الكلام والنظر، وهما أوسع مداخل الشيطان، فإن جارحتين لا يملان ولا يسأمان، وجنايتهما متسعة الأطراف كثيرة الشعر عظيمة الآثار. عباد الله، وتطهير البيوت من كل وسيلة يجتمع عليها الشياطين من أقصر الطرق لحفظها وحفظ ساكنيها من نزغات الشياطين، كآلات اللهو المحرم والغناء والأجراس والتصاوير المحرمة والتماثيل والكلاب، مما جاءت النصوص الشرعية ناهية عنه. إخوة الإسلام، وحري بمن رام الحفظ من الشيطان ألا يتشبه به، فلا يأكل ولا يشرب بشماله، ولا يأخذ ولا يعطي بالشمال، فإن الشيطان يأكل بالشمال ويشرب بشماله ويعطي بشماله ويأخذ بشماله. رواه ابن ماجه وصححه المنذري. وكم هي عوائد سيئة وآلات مستوردة حين يستبدل الذي هو أدنى بالذي هو خير. ولربما ظن البعض أن استخدام الشمال بدل اليمين في الأمور الكريمة تقدم وحضارة، والحق أنها تبعية مستهجنة ونزغات شيطانية. ورسول الهدى صلى الله عليه وسلم كان يعجبه التيامن في شأنه كله، فليكن لكم فيه أسوة حسنة. A gurguje, abubuwa dai ci gaba da hanyoyin katanguwa daga shaidan. Bayan salati da ambaton Allah, ya ɗan uwa a musulunci, mimma yu'inuka ala al-hifz min ash-shaytan, daga cikin abubuwan da za su taimaka maka katanga daga shaitan, an tafi da jawari haka gaɓaɓuwanka ka tsare.
Ka tsare idonka, ka tsare harshenka, ka tsare kunninka, ka tsare hannayenka, ka tsare cikinka, ka tsare farjinka, ka tsare ƙafafuwanka. Gaba nawa? Uku, bakwai. Aka akwai uku cikin kai kawai. Kaga harshen nan, kaga ido, kaga kunnuwa, bala'i dukkan bala'i. Kunne zai yi ma rikodin ɗin abu ya zai aje ma sauti. Ido ya kalli ruwa ya ɗauko maka suran. Harshe ya dinga maimaita maka harshen wancan. Hannuwa madanka bala'i. Ciki jaka zuba sharri. Farji maɓannaci. Kafafuwa. In ka tsare wa'annan, to shaiɗan yana jin nauyin keta ka. Ya yiwu Allah ya shigar da kai cikin mutanen nan da shaiɗan da ino ka za ta saɓi shaiɗan ɗin har ta taɓa shi, ha ai sai ya so mai. Don inuwarka da inda ta yi wani dafi ne gare shi, zai sabule shi yanzu. To saboda kanan ka tsare ainihin babun da zai taimake ka wajen katanga ka shaiɗan, an tafi da jawari haka. Amma harama Allahu alaika mun faɗe su. Wa anta tadhakkar anna shaytana yajri min ibni adama. Ka sani shaytan, ka tuna yana gudanawa a jikin ɗan adam kamar yadda jini ke gudanawa. Kaga yakan shiga ya ɓata abin da zai iya ɓatawa. Wa haka mu'ashiran, ga wani shawara li jari hataini, gababuwa guda biyu malamai sun ware su da bayani. Takallama ulama wa an asarihima wa madakhalu shaytan min khilalihima, da shigan shaytan ta waɗannan gababuwa. Ibn al-Qayyim rahimahullah yana cewa a ainihin anil yana magana anil lisani wal ainaini. Harshe zai faɗa ma, zai janyo ma, ana ce baki shi ke yanka wuya in ji Bahaushe ba. Aksarul ma'asi, yawancin sako, innama yuladu, ana samun sa yuladu hal fudul, surutu mara kan gado. Alkalamu wan nazaru. Kaga kalamu ba harshe ba, nazaru ba kallon ido ba. Sai ku dubi yadda aka haɓaka kallon nan. Aka haɓaka kallo a wayan nan ba yadda babu. Da abun da ka kalla a waya da abun da ka kalla gaba da gaba duk ɗaya ne. Ba su da bambanci. La'ana Allahu an-nazira wal manzura ilayhi in ce ne. Don haka kaga nan ana abin nan, nan ana ka shafa, ya shafa, ya shafa, ya ga abun kallo ya danna haka ya kwashi kusan daren ma. To abun da ka gani hakikatan shaksi da abun da ka gani a wannan hoto mai motsi duk zunubin su ɗaya. Fa inna jari hataihima la yamallani, ido bai koshi daga kallo, kamar yadda ido da abun nan bai koshi daga magana, daga harshe bai koshi daga magana. Wajina ya ma muttasi'atul atraf. Yau gashi da dama ma yanzu waya ta mai da mutane munafukai. Mutum zai zauna ya dinga zagin wayan nan, ya dinga zagin masu wayan nan, alhali yana tare da su. Yana dubawa. Kuma baya tuna ikon Allah. Allah cikin ikonsa sai ya zan zuciya ake kallo. Bai kallon gaba kuwa. Zuciyar nan abin da kai shi dina a ɓoye nan ne da ainihin abun nan ɗin kallonsa. In ma ka ɓoye to Allah ya gaishe a cikin zuciyarka. Wanda tare da cewa wa'annan suna da rassa daban-daban masu girma. Bayan Allah a gurguje ta tsahirul buyuti, tsarkake ɗakuna, min kulli wasilati, daga duk wata hanya yajtami'u alaiha shayatin. Daga yanzu waya sai dai ta kawo shi nan TV na bango ko wancan wanda an samu sa faifai wai satellite, ba tashan da ba a kawo ba, amma na gidan ka kamar da shi magama ta shaiɗanun duniya har shaiɗanun turawa. Gidanka ya zama dandalin gamuwa. Saboda haka nan wannan kuwa tsarewa da tsarkake gidaje Wata hanya ce mai sauƙi na kare shaitan, na kawar da shaitan. Lihibziha wa hibzi sakiniha, da tsare mazauna ciki, min da zagati shayatin, ka alatin lahwi, kaman kayan wasa. Yanzu wa ake ta magana in banda ba dan magana da ake ba, ba mamaki ko wani a cikin masallacin nan wayarsa kiɗa ne. Nan masallacin ba sa ba, wani wayarsa kiɗa ne a ciki. Yadda ake zaune a gaban Allah nan, sai ga wani kawai an kira shi jigije jigije. Ai wani tsohon nan ya zauna ma zai ya burkice, ban san yadda nace masa ba, tashi daga nan kuma can. To kira na za a yi, kana so ne in an kira da ka in ji? To nan waya ta kai ta haukata mutum. Nan ya zo ya zauna, na zo karɓar ɗaurin aure, to ka zo karɓar ɗaurin aure shi kenan sai ka zauna da kiɗa. Mu a wurin mu ko kiɗa da aka yi akan titi haramun ne. Balle a ɗakin Allah. Kai ka zama misalin yake sai kai wani aljani ne. Abin da muka sani a 'yan gargajiya, idan za a kira aljani ya zo, to da kiɗa za a kira shi. To kai ka zama wannan aljani? Shaidanul insin ne tun daga yanzu, tun kafin a je ko ina. Shi kawai wayarsa ba zai kashe ba, yana a wannan ko za a kira shi. Don haka nan ba zai rufe ba, shi yana jira ma ne a kira shi. Ya ce wa mutane ina masallaci. Ko kuma ya bashi amsa. Hai, Allah ya mutane iri iri. Kuma na bibiya na yadda na bi na bincika daga ba wai mutumin na kuma mahaukaci ne. A ƙa'ida mahaukaci ai ba bari shiga masallaci. In dai taɓaɓɓe ne to ku janye shi daga masallaci. In dai har ba a iya juya shi, sai dai ku tsaya ko horar da shi yadda zai shiga masallaci ya fito daga cikin masallaci. Amma ba za a ga ana kallon mahaukaci a cikin masallaci a gyara shi. Ko ina zaune baya duka, ya dinga maganganu da shi, nan ba wurin mahaukata ne ba. Wuri ne na masu hankali. Sallah ai sai mai hankali. Awwal ma yajibu alal mukallafi tasihu imani, mukallaf mai hankali shine zai zo masallaci. Amma mara hankali ai sai a ɗauke shi a riƙe shi daga masallaci. To sannan ma na yi mamaki a ce aure ana turo mahaukaci karɓi aure. Ga shi nan a cikin Izziya, duk da dai ba a karanta Izziya. Ba a samun waliyi mahaukaci ko waliyi taɓaɓɓe, ba mahaukacin tuburan mai tafiya tsirara ba, mutumin da yake haka hauma hauma, bugun shahu ake cewa sahuhu. Sahuhu bai auren da koyarsa. Daga cikin sharuɗan walittaka, sahuhu baya wakilta, sai dai ya sa wani ya wakilci auren da yarsa, ya wakilci aurensa. Ko kuma a'a, in haka ne, in yana da mai bashi umarni ce kawai, dole duk inda zai zauna ga shiga waliyinsa, to zai iya aurarwa. Amma auren waliyin shi ne kila ko an ga akwai wata fa'ida in yi haka ɗin. Amma mahaukaci bai shiga cikin masallaci, mahaukaciya ba ta shiga cikin masallaci, dole ne a fitar da ita. In za a fitar da ita kuma dole kaga irin wannan sai an haɗa da hukuma, hukuma a gaya hukuma, don ana iya zuwa a juya magana. Ko zo ko ne ido mu da kadan wannan ga abin da take ciki, ga abin da take ciki, muna son ta daina zuwa. A samu waliyanta, to ku dinga riƙe ta ko ku dinga riƙe shi. Ka alatul lahwi al muharrami wal gina, da waƙe-waƙe, wal ajrasu, da ƙararrawa. Tunda a kaɗe-kaɗen nan ma akwai ƙararrawa. Kai ko da ƙararrawa ta agogo, ka canza agogonka daga wannan ƙararrawa wanda za ta dinga buga ƙam ƙam a ɗakin ka. A wata salibi, da lura da keraye, jam'in kere, cross. Duk gidan da cross yake a nan kan matattara shaidanu kenan. Sai yasa dole ka duba yau har riguna. Ana akwai lokacin da aka dinga zuwa daga Saudiya da dogayen riguna masu kere. Shi aji daga Makka keren wannan wani ne kere ne. Gashi an barkala ya haka a jikin rigar, haka ya biyo ya haka, ga kan can, ga wannan nan. Mutum kuma ya sallah da shi saboda tsabar gafala. Ko daga ina abin ya bullo, ai zaka kalle shi ya saba addinin ka, so ma kansu sukan yi kuskure.
Tasawi abin da hotuna wa tasali da hotuna. Hoto kowane iri, na sarki, na siyasa, na mene, na kwashe su da gida, mala'iku ba sa shiga wurin. Shaidanu na ke cika gidan. Duk wani hoto ka cike shi. Ka shi can. Al-muharram wata mafilu da gumaka, wal kilabu, haka kannuka. Hausawa za ka ga ƙin kare har yara ƙanana ana ce inda kare yake annabi baya nan. Inda kuma gaskiya ne, tunda mala'iku rama ba sa nan, ina ruwan annabi da inda kare yake? Ka dubi da aka sha aka da karnuka daga cikin Madina, duk aka cire su gaba da ko ran da Jibrilu ya zo, annabi suka yi alƙawari da Jibrilu. Shuru lokaci ya rasa inda zai sa kansa, mala'ika bai sa ba alƙawari, sai ya ce ka lura gidanka akwai kwaikwayo. Shine aka bi, aka bi, aka bi, aka leƙo, aka ga kwaikwayo na aka fitar da shi. Lokacin suka dinga zuwa. Ba wai ka ce wani karen tsaro, karen wane ne, karen kana ba ta kanka lokaci. Ai mutum ya fi kare. Kuma ƙarshen ta kaza ba irin karnukan nan da ake kashe musu miliyoyi. An yi asarar kuɗi, kila dama wannan karen bai sayowa da kuɗin halal. Bai sayowa don kam ina da tsada. Abu da kare na da likita. Kare ana masa wanka. Ai dole ne wanda zai wanka kare dole a biya shi da tsada. Sannan kullum zai fita da shi a je a yi wasa a dawo. Mai horar da shi a kan kaza, shi ma a biya shi, wannan ma a biya shi, kai. To ma ga abin da annabi ya ce, inda kare yake to nan ne mahaɗar shaiɗan. Ma ja'atin nususu ainihin ash-shar'iyyatu nahiyatan anhu. Yan kuma musulmi kare. Na. Duk wancan ba za shi ne ake samun ainihin shaiɗan ɗin ya riga ya shiga ya gida. In har ya buɗe ofis bai fita. A kasan ko duk inda ake kallon fim, gidan da ake kallon fim, shaiɗan na da ofis. Na da ofis, ya riga ya ofis. Ko ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim bai zuwa ko ina. Sai dai gyara zama. Gaskiya ne, haka yake. Ya ce mutum don nan gidan ana jin kaɗe-kaɗe, ana jin menene, to shaiɗan ya riga ya ofis, ko an yi isti'aza ta aiki. Wa hariyun biman ramal hifza, duk mai neman katanga daga shaiɗan, Allah ya tashabbaha bihi, kada ya kwaikwayi shaiɗan ɗin. Fala ya'kulu wa la yashrabu bi shimalihi, ba zai ci isha da hagunsa ba. Bai karɓa da hagu, bai bayarwa da hagu. Dan shaiɗan shi ke ci da hagu, shi ke sha da hagu, kuma shi ke bayarwa da hagu, shaiɗan ke karɓa da hagu. Kuma abun mamaki ne, akwai wata matsala da take fi ɗaure min, idan an ce wa mutane har waɗanda ake ganin su wai suna da kan ce ku ɗauko daga dama, ce duk ɗaya sai ba ɗaya ba ne, a wanka ne duk ɗaya ne. Amma ba yadda za a fara abu ta dama kawai a bashi iya haka, ka ce duk ɗaya ne da hagu da dama, duk Allah ne ya halitta su. Sai wannan addinin ka kenan. Sahu da duk abun da ake annabi yana son at-tayammunu, at-tayammunu. Wa kam hiya awaidu sayyi'a, al'adu nawa, wa adatu mustawrada, al'adu da aka kawo su daga waje. Hina yastabdalu alladhi huwa adana, inda za a canzo da kaskantacce billadhi huwa khair. Wala rubbama dhanna al-ba'd anna istikhdam ash-shimal, wasu na ɗauka amfani da dama, amfani da hagu maimakon dama ci gaba ne. Ƙasashen da suka ci gaba su ne masu ainihin amfani da hagu, tafiya hagu, juyawa hagu, tsayuwa hagu, bi isa haka dama, dama, dama. Kuma za ka yi sai to ai wa'incan ba ga abu da an taɓa zuwa aka same su. Inda ana yawan magana, ana yawan magana, na tabbatar dole za a duba wasu waye suka fi yawa, ba zai yi ba taɓa addinin wani. Hagu a dama. In za ka sa takalmi dama, in za ka yi kaza dama. Amma amfani da hagu, wannan an yi amfani da aikin shaiɗan, don haka shaiɗan ya samu wurin zama.
Wa rasulul huda, manzon shari'a sallallahu alaihi kana yujibuhu tayammum fi sha'nihi kullihi, وليكن لكم فيه أسوة حسنة. اللهم جنبنا الأهواء المضلة والأدواء المهلكة، واسلك بنا سبل الخير والسلام، فأنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم عصمنا من كيد الشيطان. اللهم لا تجعل له في قلوبنا مدخلا. اللهم.